Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kamar yadda muka saba, muna amfani da ranar lokacin da muke da shi a safiyar watan Ramadan ɗin nan mai albarka domin amfanuwa da darasi na lugha a cikin littafin al-mu'allaqat, waƙoƙi guda bakwai da aka ware su, aka rubuce su da zinare, aka rataye su a Ka'aba. To idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya muna cikin mu'allaka ta Tarafatu bin al-Abd al-Bakri, wadda mun karanta baiti 18 ne ko? 23. To yau za mu tashi baiti na 24 insha Allah, shine suhabiya ko? To har yanzu kuma yana nan a cikin sifanta wannan taguwar tasa da ya ce wa inni la'umdil hamma inda ihtidarihi bi auja'a mirqalin taruhu wa taghtadi. To shine sai yake ta sifanta ta, don haka disifofin in an so ma za su iya zama a mahallin kisra, bi auja'a sai zanto ai bi kaza bi kaza, musamman in ta fara da suna. To sai ke cewa suhabiyatul uthnuni mujadatul qara ba'idatu wakhdir rijli mawaratul yadi umirrat yadaha fatla shazrin wa ujnihat laha adudaha fi saqifin musannadi januhun diqaqun andalun thumma ufrighat laha katifaha fi mu'alin musa'adi. Yace suhabiyatul uthnuni mujadatul qara ba'idatu wakhdir rijli mawaratul yadi umirrat yadaha fatla shazrin wa ujnihat laha adudaha fi saqifin musannadi januhun diqaqun andalun thumma ufrighat laha katifaha fi mu'alin musa'adi. Yace suhabiyatul uthnuni, ita wannan taguwar tana da jan gashin baki. Suhabiya shine ja kenan. In asali an ce as-sahabatu bi dhammi bi as-sahaba bi fatahi sad ko as-suhba shine abin da yake ja. Al-uthnun kuma shine irin gashin da yake fitowa bunsuru ko dabba a ƙasan maƙogaranta, wanda ya kama da mu muke cewa gashin baki. Shine zaka ji da Larabci suna cewa sha'aratun tahta lahayaiha, gashin baki afuwan a daidai inda halebanta yake ko haɓata. To ita gashin bakinta ja ne, wanda wannan yana nuna ƙarfinta kenan da kuma nagartarta. Mu jadatul qara, wacce take da ƙarfin gadon baya. Alƙara bi fatahil qaf gadon baya kenan. In aka yi kisra kuma alƙira, shi kuma ya zama garar baƙi kenan. Wa hurmati shaykh alladhi sanna alqira wa assasa almahjuja fi ummi alqura a cikin maqama. Kuma ga can a cikin hadisin ummuna Aisha, wanda Khadija Allah ya ƙara yadda a gare ta, sanda manzo Allah ya da daga gari Hira, tace innaka latasilur rahim, a ciki tace wa taqri dhaifa min qara yaqri alqira, shi ne garar baki kenan. Idan kuma aka yi wa kafin ɗin rufa alqura, jam'in ƙarya kenan. Litunzira ummal qura wa man haulaha min ahlil qura, cikin suratu Yusuf. To sai yake cewa suhabiyatul uthnuni, wacce take da jan gashin baki, mujadatul qara, mai ƙarfin gadon baya, ba'idatu wakhdir rijli, wacce take da nisan gaggawar ƙafa ko takun ƙafar baya, mawaratul yadi, wacce take da yawan motsa hannunta in tana gudu. Mawara asali almauru shine al-ittirab, motsin abu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa yawma tamuru sama'u maura. To mawara, mawaratul yadi, wacce take da yawan motsa hannu.
Abin da yake nufi dai shine wato ita dai taguwa ce wacce take mai ƙarfi kuma zaɓaɓɓiya. Umirrat yadaha fatla shazrin, umirrat yadaha wato an tifke ƙafafuwanta na gaba. Umirrat an tifke su da ƙarfi, zu mirratin fastawa. Umirrat yadaha fatla shazrin, wato irin ɗauri na ƙaƙƙarfa shine ashazar, shine ɗaurin da ake farowa daga ƙasa a yau sama, kamar irin yadda ake yi wa goro, buhun goro tun daga ƙasa a ɗaure shi har sama. Annazaru shazar kuma shine a kalli mutum da gefen ido irin kallon wulaƙanci, harara kenan, kamar yadda Abu Nuwas yake faɗa: wa musta'bidun ikhwanahu bi thara'ihi labistu lahu kibaran abarru ala al-kibari idza dammani yawman wa iyyahu mahfilun ko mahfalun yara janibi wa'aran yazidu ala al-wa'ri ukhalifuhu fi shaklihi wa ajurruhu ala al-mantiq al-manzuri wan nazari shazari. Yana faɗa ne akan wanda zai dinga bautar da 'yan uwansa kawai saboda yana da hali. Ce yake cewa ukhalifu fi shakli, sai na yi kace-kace da shi a duk yanayin da na same shi. Wa ajurruhu ala al-mantiq al-manzur wa nazar shazari, kuma sannan zan ja shi da zance mara daɗi kuma da kallo na wulaƙanci. Tam umirat yadaha fatla shazrin wa ujnihat, sannan kuma an ɗaukaka adudaha damatsanta, jam'in dantse, laha gare ta, fi saƙifin akan wani ƙirji mai kama da shigifa, musannadi wanda yake abin ƙarfafawa. Saƙif asali shine shigifa, irin rumfar da ake yi a zauna. To shine to wai nan isti'ara ku sigifa kuke cewa?
Ko sigifa.
Eh?
Eh, naka nake so.
Shigifa ne. Eh, yawanci za ga Katsinawa da Sakkwatawa su suka fi amfani da kalmar. Ana cewa shigifa, amma dai shigifa faɗin ce ake mai da ita fa. Shi ne mai wa'azi ya ce in ka gan shi wadda ka san shigifa saboda girmansa. Amma yawanci 'yan jigar-jigarin Hausa irin tawo in an ce shigifa ma ba su sani ba. Ba ga shi nan Saƙifatu Bani Sa'ida ba ko? To yake cewa fi saƙifin, a wani ƙirji, musannadi wanda yake maɗaukaki, ai allazi usnida wa ba'dahu ila ba'din, aka ɗora waninsa akan waninsa sai ya zama maɗaukaki kenan. To haka take. Januhun diqaqun andalun, ya ce januhun ita mai yawan nishaɗi ce. Abinda ake nufi da aljunuh din shine yawan karkata daga nan ta bauɗe nan, ta bauɗe nan, ta bauɗe nan. To annan kinaya ce ta cewa tana da nishaɗi. Shi yasa januhun mai yawan nishaɗi ce, ba ta zama wuri ɗaya, tana da gigi. Diqaqun, sannan kuma mai gaggawa ce. Ai ka annaha taduqqu ko ta tadaffaqul jariya, kaman wato tana bubbugo gudu in aka zo batun gudu kenan. Shine diqaqun, januhun diqaqun andalun. Andalun sannan mai katan kai ce ko kuma mai babban kai ce, wanda wannan sifa ce zababbiya ga taguwa. Thumma ufrigat katifaha, sannan ufrigat ko ufri'at katifaha, sannan an ɗaukaka katifaha wato kafaɗinta, laha gare ta, fi mu'alin ai fi sadarin mu'alin, a wani ƙirji wanda yake a sama, musa'adi wanda yake abin ɗaukakawa ko kuma abin ɗagawa. An fahimta ko? Ka anna uluban nas'i fi da ayatiha mawarida min halqa fi zahari qardadi. Ka anna uluban nas'i, wato kai ka ce alamu na bauji, fi da ayatiha a ƙashin wuyanta ko ƙashin bayanta, mawari da kai ka ce magangara ce, min halƙa'a ta wato dutse mai santsi, fi zahari ƙardadi a tsakiyar faƙo ko a bayan faƙo. Ulub jam'i ne na al'albu ko al'ulbu.
Shine abin da ake cewa alama ko kuma kufai. An gane ko? Allabtu shay'a idan ka sa masa wani abu da za a gane,
Alama.
kaman al'atharu ba, abin da zai nuna cewa akwai alamar kufai na abu. To annas'i din kuma wato guda ɗaya ne, ko kuma jam'insa ana ce masa al'ansa.
Nan kamar annis
E ka anna uluban nas'i.
Nis iska.
To annis'i ko annas, ban duba dabɗinsa ba dai, amma abin da sunan suka yi dabɗinsa da fataha ne, kuma haka muka karanta muka haddace. Ka anna uluban nas'i ko kuma almace to annis'in. Abinda ake nufi da annas'i shine bauji. Kun san bauji? Wala ba ka san bauji ba. Ba jaki a gidanku ko? To da har yanzu yana nan a kasuwar Kurmi, in ka je ka ce a baka bauji, abin ɗaura sirdi, wanda in an saka siddin ake sai a haɗo a ɗaure. Kaga ai lokacin saboda yau da gobe yana yin alama. Ko belt ne in ka saba sashi a jikinka sai ka ga yayi maka wata alama. To wai wannan irin alamar da wannan baujin yake da shi fi da ayatiha a ƙashin bayanta, saboda ko a ƙashin wuyanta, da'aya shine ƙashin wuya. To in ka gan shi kai ka ce mawari da wata magangara ce inda ake zuwa a sha ruwa. Kaga in za a sha ruwa yau da gobe ana bin hanyar, zaka ga ta yi alamar sawu. Min halƙa'a, wacce take kan wani dutse mai santsi, ita magangarar hanyar kai. Fi zahari ƙardadi, kuma akan wani faƙo. Ƙardadi shine faƙo inda yake ƙasar da take malsa ko kuma ƙasar da take mai tsandauri, to shi da Hausa ake ce mata faƙo. To me yake nufi a nan? Yana so da ya ce maka wato saboda irin yadda ake mata tauɗa. An san tauɗa ko?
Tauɗa.
Eh. Oh, kamar can Imrul Qais yake cewa ukhaffiduha bin naqri ko ukhaffiduhu bin naqri, ina zaburarsa da tauɗa. Shine kaman in kana kan jaki ko kana kan doki, sai ka dinga saka gefen dunduniyarka kana zakuɗa sakala. In jaki ne. In doki ne fa me ake ce masa, me ake masa?
Shi wannan ne ake riƙewa ko?
Eh to amma ba a cewa komai.
Dan ƙarfen nan ake caccaka mai.
Eh to wannan shine annaqar din. To amma kuma da sautin, haɗe da sautin shine ake ce masa tauɗa. Tauɗa. To abin da yake nufi kenan cewa wato wannan haka take saboda ana in an tashi kuma ana ganga yau, wato saboda yanayin yadda ake ɗaura siddin ana yawan tafiya da ita har alamar baujin ta bayyana. Sannan kaga yana siffanta yawan tafiya da ake da ita saboda koyaushe da siddi a jikinta. Talaqa wa ahyanan tabinu ka annaha bana'iqu ghurrin fi qamisin muqaddadi. Talaqa wani lokacin tana haɗuwa saboda tsayin wuyanta, wa ahyanan a wani lokacin kuma tabinu tana nisa. Ka annaha in ka ganta kai ka ce bana'iqu gurrun, kai ka ce albadu ne farare, fi qamisin a jikin wata riga muƙaddadi wacce aka yaga ta. Albadu kamar yadi kenan a yanzu za mu ce, irin saƙa da ake yi ta da, to akwai abin da ake awo da shi, sai a ce to wannan albada ɗaya kenan, albada biyu, albada uku, kamar yadi ɗaya, yadi biyu, yadi uku. An gane ko? To shine sai haka, shine sai haka ake nufi. Talaƙa tana haɗuwa wa ahyanan tabinu, wani lokacin kuma tana yin nisa. Ka annaha kai ka ce ita bana'iqu ghurrun, kai ka ce fararen albadu ne. Ghurrun ɗin nan ai ka san koda doki ma danda ana ce masa ghurr. Shine manzo Allah sai yake cewa ala ara'aita law anna li ahadikum khaylan ghurran muhajjalatan ko baina dhahrani khaylin duhumin buhumin a menene ala ya'rifu khaylahu qalu bala ya rasulullah qala wa kadhalika ummati yu'rafuna yawm a'rifuhum yawm al-qiyamati min athari al-wudu. Na'am.
Ce gurran muhajjilina.
Yawa, masu farin wuraren alwala ba. To lokacin yayi ko? To shikenan, a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma a haɗuwa.